Assalamu alaikum masu sauraron mu. Kashi na 40. Shi dai ya rude ya rasa me zai ce, saurin taro ta mayar da ita jikin shi rungume. Yana jin zafin raɗaɗin kukanta da kuma halin da ya jefa ta a ciki. Ya haƙuri Jannati, ba zan sake ba, abin da yake furta kenan yana riƙe da ita. Tana faman kuka a jikin shi. Yana jin yadda zuciyar take buga a guje, haka ya saka shi ya ci gaba da lallashinta. Shi kansa azabtuwa yake yin ana masa maganar Mufida, kawai daurewa yake yi saboda Abba. Amma har lokacin so ɗaya tak bai taɓa jin wani abu wai shi soyayyar Mufida ba. Ba ma ya son magana ta saboda Jannat, gashi tun ba je ko ina ba ya fara ganin tashin hankali daga wajen Jannat ɗin. Jin ta daina kukan sai ajiya zuciya saka ya dago ta daga jikinsa ya karasa da ita gadon ya zaunar da ita. Ɗakin ya bari ya je nashi ɗakin ya ɗauko maganin ciwon ƙirjin sai ya dawo ɗakin ya tsaya ya bata. Ya haɗa mata da ciwon kai. Yana zaune gefen ta ya jingina da kafaɗarta a jikinsa kusan mintuna 10 haka. Ganin ta buɗe idonta ta miƙe tsaye, saurin miƙewa shi ma ya riƙe ta dan ya gajiri da yake ɗibanta. Na zaki, ya faɗa yana riƙe ta. Alwala zan yana kwanta, ta faɗa cikin muryarta da take nuna zafin da take ji a jikinta. Bai cika ta ba sai da ya kai ta ban ɗakin sannan ya fito ya ƙyale ta. Bata jima ba ta fito ya sake riko ta ya zaunar da ita akan gadon ya ce, sai me kike so? Kanta ta dafe da hannayenta tana tsine fuska ta ce, kaya zan canja. Wash, ta faɗa tana sake matsi kanta. Nan ji take yi kamar kanta zai rabe. Buɗe wardrobe ɗin ta yana kallon kayan kafin ya ɗauki riga da wando dogaye wanda ya san kowa gida da irinsu take kwanciya. Kawo mata ya ajiye kusa da ita. Bai ce kuma bai saka hannunsa a bayanta ya ja zip ɗin rigar ta zuwa ƙasa, ta saurin kallon shi ma ya kalle ta. Ya ce, zan taimaka miki ne, ya faɗa lokacin da yake zuge zip ɗin. Ita dai sun koyar da kanta take ta yi don yadda take jin kanta ba ta so ta mishi musu domin kanta kamar zai rabe biyu. Ganin da gaske yake cire mata rigar zai yi, ta dafe hannuwanta. Murmushi ya kalle ta ya ce, karki manta fa Imran ɗinki ne yayanki, ya faɗa yana ɗauke hannun nata ya zare mata rigar. Ya kawo rigar tata ya sa mata, ya cire ɗan kwalin kanta ya sa mata hula. Sai kuma me kike so? Ita dai har yanzu idan ta rintse yake. Ya ce, za ki iya tashi? Kai kawai ta ɗaga mishi. Ajiyar zuciya ya sauke yana fita daga ɗakin ya jingina da bango tare da rintse idanuwansa. Shi baya son ma kwata-kwata ya fita daga ɗakin Jannat ɗin tashi. Baya son yayi nesa da ita wani abin ya faru da ita, amma dai gara ya ɗan jaye jikinsa ya bata lokaci ganin irin kunyarsa da take ji. Dan kawai ya canja mata kaya kamar ba shi ya raine ta ba. Shiga ɗakin nasa ya ɗauke da murmushi akan fuskarsa. Ya wanka har lokacin yana murmushi. Bai jima ba ya fito, alwala yayi, tsayawa ya cak lokacin da yanayin da Jannat ta shiga ɗazu ya faɗo masa. Kama kugu ya ce, tabbas Jannat na da kishi mai tsananin gaske. Na san da hakan ba tun yau ba. Yanzu in labarin aure ya je kunnenta ta tabbatar gaske ne ya kenan. Ajiyar zuciya sauke domin ya fahimci Jannat na son sa har yanzu, kawai wani dalili nata ne ya saka take cewa za ta koma ga Muhsin. Amma yanayin kishin da ta nuna ya tabbatar masa da shi ne a zuciyarta har yanzu. Karamar riga ya saka da dogon wando ya fita ya kashe komai na falon kasancewa har lokacin da wuta. Sannan ya nufi ɗakin da ya barta. A kwance ya same ta amma sai juyu take idan ta kulle. Da sauri ya ƙara sayin da take zauna kusa da ita ce, Jannat ya dai? Kai na ƙirji na yaya, ta faɗa tana miƙewa daga kan katifar ta kwantar da kanta a cinyarsa. Na shiga uku, ya faɗa a zuciyarsa yana cewa yarinyar nan so take ta kashe ni da salon ɗora min kanan da take yi a jikinta ko jikinta. Sai kuma a hankali ya ce, sannu Jannat, ko dai mu je asibiti ne? Girgiza kai ta yi. Girgiza kai dai tana sake juya kanta a jikin shi saboda tsananin azabar da kirjinta yake mata. Jikinsa a sanye yake ganin yanayin da take ciki kuma shine sila haka. Shi ya rasa ma me zai ce mata. Ya san duk abin da take yi wannan wayar da ya da Mufida ne ya ja mata shiga cikin wannan yanayin. Addu'a ya mata ya rinka shafa mata har lokacin da bacci ya awon gaba da ita har ta fara sauke numfashi. Tausayinta yake ji sosai, babu daɗi a ce daga aurenta ya fara neman wani auren, balle ma kuma tana son sa, gata da zafin kishi.
Sai da ya tabbatar baccin ya ɗauke ta sosai, sannan ya gyara mata kwanciyarta. Ya kwantar da ita, shi kuma ya miƙe. Kallon ta yake tana baccin a hankali, fuskar ta duk ta tashi, kana gani ka san ta yi kuka mai yawan gaske. Sunkuyawa ya karo na farko tun bayan girmanta, ya sumbaci goshinta, ya gyara mata rufar da ya mata, ya kashe mata wutar ɗakin, ya fita jikinsa a sanyaye. A ɓangaren Mufida kuwa, lokacin da ya kashe wayarsa, tsayawa ta yi tana kallon wayar domin ta ji kukan Jannat. Daga lokacin ya ce mata yana zuwa, ya datse kiran. Har dare ya sosai jiran kiransa take, amma babu alamun zai kira. Tana zaune a gefen gado, hannunta riƙe da waya, tana tunanin ta kira shi ko kuwa ta ƙyale shi. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, ta ɗaga ido ta kalli Muhsin da ya shigo, ta ɗauke kanta tana ci gaba da kallon wayar. Bai kira ki ba ko? Ni na sani matuƙar Jannat na tare da shi zai manta da ke ne gabaki ɗaya. A yanzu ma fa kenan, balle kuma ki kai ga shiga gidansa. Wallahi ina mai tabbatar miki da sharar gidansa sai ta fi ki daraja wallahi. Ya faɗa yana karasowa ciki, ya jawo stool na madubi, ya zauna yana fuskantar ta. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta yasu ne fuska ta ce, ɗazu ne fa muna waya da shi lafiya, kawai sai na ji ihunta a wayar. Daga nan ya ce yana zuwa ya kashe, har yanzu bai kira ba. Girgiza kai Muhsin ya cike da mugunta ya ce, na faɗa miki wallahi in dai Jannat na raye ba zai so wata ɗiya mace ba bayan ita. Shi yasa na ce miki ki zo mu haɗu mu yaƙe su. Matata ta dawo hannuna, ke kuma ki mallaki mijinki ke kaɗai. Wallahi Mufi, ina mutuwar ƙaunar Jannat. Ji nake kamar na yawuka in na tuna tana gidan wani matsayin mijinta. Ki taimaki dan uwanki ta hanyar ki, kawai zan samu damar ƙwace ta. Ya faɗa mata kamar zai yi kuka yana riƙo hannunta. Cike da tausayin yana ta ce, to ni yayi me kake so na yi maka? In dai kin amince zaki zan faɗa miki. Ni gaskiya ba zan yi abin da zai cutar da Imran ba. Durƙushewa ya wajen ya riƙo hannunta ya ce, ba cutar da shi za a yi ba. Hasali ma babu wanda zai same shi wallahi. Babu abin da zai same shi wallahi. Kallon fuskar yayin na take tana tunani, ta kasa cewa komai. Ganin haka ya saka shi ya ja hannunta ya ce, please Mufida, in na rasa ta gabaki ɗaya zan iya rasa raina. Yana faɗar hakan sai ga hawaye suna zubowa daga idonsa. Hankalinta ne ya tashi, ta girgiza masa kai ta ce, ka daina kuka yayana. Na amince zan yi maka, faɗa min me kake so a yi. Murmushi ya yi rungume ce ya ce, na gode kanwata, zan faɗa miki gobe in plan ɗin ya zama ready. Ɗaga mishi kai ta ya sake mata godiya har da sun bata kumatinta ya fita da sauri. Ajiyar zuciya ta yi bayan ya fice, ta kwanta kan gado tana kallon sama tana sakawa da warwara. Muhsin kuwa ɗakinsa ya koma yana kallon Salim da wani abokinsa guda ɗaya. Ya ce, Mufida za ta ba mu haɗin kai, me kuke gani zan yi? Salim ya ja tsaki ya ce, wallahi inda za ka ji ta Muhsin, ka rabu da yarinyar nan ya fi sauƙi. Haba yarinya, sai ka ce hurul ini, duk ka bi ka ɗaga hankalinka a kanta, kalli yadda ka rame kamar ba kai ba akan wata banza da yanzu ta yi aure, wataƙila ma tana da ciki. A fusace ya kalli Salim ya ce, babu cikin wanda Jannat za ta ɗauka sai ciki na. Babu cikin da ya ya zauna a mahaifarta matuƙar ba ni na matuƙar ba nawa ba. Ni Muhsin ni ne mijin Jannat, ba wani daban ba. Duk wanda kuma ya gangancin aurenta wallahi yana tare da wahalar da wahala da hukubar Muhsin. Dan haka dole na ɗauki mataki. Dole ya sake ta, ni ne mijinta ba wani ba. Ka gane ko? Ya karasa faɗa cikin ƙaraji yana kallon Salim. Shi ma da yake kallon sa. Daga baya kenan kuma tunda har ta riga ta yi auren. Wannan tayar da jijiyoyin da kake yi duka abin za wallahi ka fi kowa sani, kuma ka fi kowa sani kuma wanda ta aura shine take so tun kafin kai. Me yasa kake so ka raba masoyan da suka taso tun yarinta tare ne? Yi Muhsin shi ma ya faɗa cikin ɗaga murya yana kallon sa domin haushi Muhsin yake bashi sosai. Kama ƙugun Muhsin ne ya kalli Salim ya ce, fitar min daga ɗaki. Ya faɗa yana kallon sa yana nuna masa hanyar fita. Miƙewa tsaye Salim ya ce, zan fita amma ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba. Abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne kuma Allah sai ya kama ka da haƙƙin su. Katse shi ta hanyar tsawa ya ce, na ce ka bar min ɗaki na. Salim bai kalle shi ba, ya fita daga ɗakin, shi kuma ya zauna a bakin gado yana huci. Wanda yake zaune sai lokacin ya magana ya ce, kwantar da hankalinka Muhsin. Kai har ka bari abin da Salim ya faɗa yake damun ka, ka kwantar da hankalinka, ina da babbar shawara gare ka. Muhsin ya kalle shi ya ce, faɗi na ji.
Wanda yake amsa sunan Nasir ya kalle shi ya ce, shi mijin nata ba yana fita aiki ba ko kasuwa? Ya tsine fuska Muhsin ya yi. Muhsin ne ya kalle shi ya ce, faɗi ina jinka. Wanda ya amsa suna Nasir ya kalle shi ya ce, mijin nata ba yana fita aiki ba ko kasuwa? Ya tsine fuska Muhsin ya ce, ba na ce ba a yanzu. Ba a kamfanin daji yake aiki ba ne? A can ne ba har yanzu bai koma bakin aikin ba ai. Zai koma ai, kuma a gida zai bar ta. Ba da ita zai tafi ba. In ka tabbatar baya nan kawai ka je gidan ka sami yarinyar tunda tana son ka sosai. Ka yi abin da zai karya mata zuciya. Zai karya mata zuciyarta a lokacin. Ka faɗa mata kalamai masu ratsa zuciya da za ta saka ta kuka. Ka tuno mata da soyayyar ku ta baya. Kai kuma sai ka yi amfani da wannan damar ka afka mata, ina nufin ka kwanta da ita. Jingina ya da kujerar da yake kai kafin ya ci gaba da cewa, in kai ƙoƙari a nan lokacin ka santa a mace, dama ka ce ta yi maka alƙawarin kai ne za ka fara sanin ta a wannan lokacin, mu kuma za mu san yadda za mu ya dawo. Za mu san yadda za mu ya dawo a lokacin ya ganku da ita. Ko waye shi, ko shine Majnun Laila wajen soyayya, sai ya tsane ta. Na farko zai ga dama ai san ka take yi, shi yasa take bashi kanta. Na biyu kuma tunda yana son ta, yana da kishi, wannan kishin zai rufe masa ido ya sake ta. Kaga kai kuma dama kai ne ka fara sanin ta, shikenan. Da ya sake ta kai kuma sai ka aure ta. Na tabbata ko iyayenta ba za su hana ka auren ta ba a lokacin. Za su yi fushi da ita na wani lokacin, amma daga baya za su wuce. Sakin baki Muhsin ne yana kallon sa har ya kai ƙarshe kafin ya tafa hannu. Yawa Nasir jinjina ya ce, wow, amma ka bani idea mai kyau. But baka ganin akwai matsala? Kamar ita Jannat din za ta ki amincewa. Nasir ya ce, ba wani matsala, ka manta ka ɗauke shi ya yi watanni a hannunka ba samu matsala ba sai wannan? Ai ka fi ƙarfinsa ta ko'ina, ba zai iya shari'a da kai ba. Ita kuma yarinyar in ma ta ki yarda, akwai magungunan da zan ba ka san yadda aka yi ta sha. A lokacin zance ya ƙare, da kanta za ta ja ka har zuwa gadonta. Ya faɗa yana kashe masa ido. Ji kake ta sun tafa suna dariyar mugunta kafin Muhsin ya ce, Allah ya sa ta samu ciki ma a lokacin kowa ya huta. Amma fa wannan idea taka ta yi wallahi, gabaki ɗaya ban kawo kan kaina ba. Gaskiya kanka na kawo ta sosai. Muhsin ya faɗa yana kallon sa, fuskar sa a washe cike da farin ciki. Nasir ya dariya ce, amma fa kar ka san yarinyar nan daga baya ka zo ka ce ba za ka aure ta ba. In ka haka ka cutar da ita. Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba ne Nasir, wallahi ina son Jannat, so na har abada nake mata. Kai tunda ka ga na dage akan ta, ai ka san ba soyayyar ƙarya nake mata ba. Ba ma ni ba, ko da ta haihu da shi zan yi auren ta wallahi. Ita nake so ba wani abu nata ba. Nasir ya ce, good, yanzu ko mu fi da kar ka faɗa plan ɗin aikin. Karka faɗa wa plan ɗin aikin Mufida shine ta sanar da kai in ya je wajen aiki. Bacin haka babu abin da za ta sani. Cikin gamsuwa Muhsin ya ce, wannan abun ba abun damuwa ba ne ba ai. Kai na ji daɗin shawarar nan taka wallahi, ya faɗa yana kwanciya kan gadonsa cike da farin ciki. Shi dai Nasir bai sake cewa komai bai ci gaba da aikin danna wayarsa kafin daga baya ya tashi ya tafi. A ɓangaren Momi da Dadi suna zaune a falo. Momi sai cika take yi tana batsewa. Ta ƙi yin murmushi. Dadi ne kalle ta ce, duk wannan ɓataran na me? Momi ta ce, ba dole na ɓata rai ba, shi yaron har yana da wani gida da yake ganin zai iya ajiye Mufida a ciki ne. Tsabar girman kai yana talaka ya ce wai ba zai karɓi gida a hannunka ba. In ban da ma na ci irin na Mufida, me za ta tsinta a wajen talaka in ba siya ba? Ni dai wallahi ba zan lamunci a kai min yarinya gida mai kama da akurki ba, sai dai duk abin da za a yi a yi. Ko ta hakura da auren sa ko ya samar mata wani gidan ko kuma ya karɓi na wajen ka. Dadi ya murmushi ya ce, ni fa yaron nan burge ni yayi 100%. Ya nuna min zai auri Mufida ne ba don kuɗi na ko kuɗin ta ba. Ya nuna min kuɗi na da wani abu na baya gabansa. Ki kuma tuna taimakawa yarki yayi zai aure ta don ita ce mai son sha. Don ita ce mai son sa. Shi ba son ta yake yi ba. Tausayi ne da kuma alkhairin ta gare shi ya saka ya amince da auren. Ya amince da auren da kike cewa za a saka yarki a wahala. Mami cikin takaici ta ce, wannan shine abin da yake bata min rai in na tana yarinya da gatanta amma ta rasa wanda za ta so sai wani banza talaka wanda ba shi da ko sisin kwabo. Ni fa na fara tunanin anya ba asiri iyayen yaran nan suka yi wa yarana ba. To in ba asiri ba a ce dukkanin soyayya suke yi da 'ya'yan gida ɗaya. Dadi ya ce, ba wani asiri, haɗuwar jini ce.
Tunda kika ga na zubar da makaman yaƙi na, ke ma ya kamata a cikin watsar da naki. Ki duba halin da Musin yake ciki saboda soyayya duk ya lalace. Tun rana har yanzu BP ɗinsa bai dawo normal ba. Ita ma ki tuna halin da ta shiga da baya nan. A nan za ki fahimci aka raba su, rabuwa ta har abada, rayuwarta na cikin haɗari. Dan ta fi Musin rauni. Ki kwantar da hankalinki, zan san abin da za a yi kafin lokacin da akan gida ne ko mota. Ajiyar zuciya ta yi ta miƙe ta shiga ɗaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.